أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya haɗa mu a wannan rana ta Asabar, wanda shi ne 1 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda kuma ya dace da 27 ga watan 5 miladiya 2017. Yan uwa, wannan haɗuwa tamu a wannan masallaci mai albarka shine haɗuwa ta 15. Kamar yadda ake cewa, yasurrul mar'a ma dhahaban layali wa kana dhihabuhunna lahu dhihaban. Kullum ɗan adam yana farin ciki ya ga cewa wununnuka da satuttuka da watanni da shekaru suna shuɗewa, to sai dai kash, tare da shi suke shuɗewa, ba su kaɗai suke tafiya ba. To kullum addu'ar mu, Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a cikin rayuwar mu, ya sa albarka a cikin ayyukan mu, kuma ya azurta mu da ikhlasi a cikin dukkan abin da za mu furta ko mu aikata. Fatan da muke, wannan surori da muka karanto tun daga Albakara ya zuwa nan, to ya zamo Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da aikata abin da yake umarni da kuma nisantan abin da yake hani ne daga Allah subhanahu wata'ala. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa muna daga cikin wanda za su yi azumin nan kamar yadda addinin musulunci ya tsara. Allah ya sanya mu daga cikin wanda suke dacewa da rahama da gafara da kuma yantawa daga wuta. Ni a hasashe na cewa za mu tashi farkon sura ne, to sai kuma na ga kamar aran ma ya yi ishara cewa za a tashi, ina jin aya ko ta 45 ce, amma a lissafi na kamar mun gama surar. Yau mun kammala sura ko? Ina jin aran ma ne yi wahabi. To Allah ya samu dace. Wannan sura ba ta da suna da aka fi saninta da shi kamar Suratu Yasin. Ya zamo kamar alamin suna ne, fitaccen suna ne a wajen wannan sura, Suratu Yasin. Domin wannan kalma ya'un da sinun duk a cikin surorin Alkur'ani 114 babu inda ka samu wannan kalma sai a cikinta. Ta yadda ba idan ka ce Suratu Yasin a ce ta farkon ko ta tsakiyar ko ta ƙarshen, a'a, ita ce kwara ɗaya tak, babu ta biyunta. To shi yasa ake itlaqi cewa Suratu Yasin. Wannan sura, kamar yadda malam yake cewa, Suratu Yasin makiyatun aw madaniyya. Suratu Yasin wasu suka ce sura ce ta Makka, wasu kuma suka ce sura ce ta Madina, amma zance mafi inganci sura ce ta Makka ba ta Madina ba. Wasu sun hikaito cewa faɗin Allah subhanahu wata'ala, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wasu suna cewa sura ce madaniya saboda hadisi da zai zo wanda yake da munasaba da wannan ainihin aya, sai dai magana mafi inganci ita ma aya ce Makkiya. Saboda haka kenan aya ce, ko in ce sura ce ga baki ɗayanta Makkiya, ba tare da togace ko wata aya ɗaya ba.
Yace hiya 82 aya. Ita suratu Yasin ta ƙunshi ayoyi 82, wannan a lissafin jumhurin malamai, amma lissafin mutanen Kufa suna ganin aya 83 ce. Me yasa suka ce 83? Domin Yasin din sun lissafa ta a matsayin aya mai cin gashin kanta, amma sauran malamai ba su lissafa ta a matsayin aya ba. Ya ce wa mawdu'u har ra'isi, babban abin da wannan sura take koyarwa, isbatur risalati war rusul, tabbatar da gaskiyar manzanci da kuma gaskiyar su manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko. Wa uslubid da'awati ila Allah ta'ala, kuma ita wannan sura tana koya mana yanda tsarin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Kira zuwa ga Allah ilimi ne wanda yake mai cin gashin kansa, shi yasa za ga jami'o'in musulunci sun yi waɗansu maddodi, ko ka kira su asalibu da'awa ko turuqud da'awa. Idan baka iya kira zuwa ga Allah ba, maimakon ka gina sai ka rusa, maimakon ka haɗo kai sai ka tarwatsa. To shi ya sanya duk wanda yake so ya kira zuwa ga Allah ya kamata ya zama da wata khalfiya ilmiya, ya ake kira zuwa ga Allah. To ita wannan sura tana daga cikin surori da suke koya mana yadda ake kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai tafsiri ce fi qira'atiha ridallah, a cikin karanta wannan sura akwai yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya qalbul Qur'an, ya ce kuma ita zuciyar alqur'ani ce. Wa ta'ummu sahibaha bi khairid dunya, kuma tana game ma'abucin karanta ta da dukkan alkhairai waɗanda suke na duniya. Wa tadfa'u anhu kulli su, kuma tana tunkuɗe masa dukkan abu wanda yake mummuna. To wannan siyaki da malam ya kawo bai yi tafsili ko ta'ayi ne cewa hadisai ne suka zo da wannan ba, sai da al-Imam Ad-Daraqutni rahimahullahu ta'ala yana cewa duk waɗansu hadisai da suka zo dangane da fallar suratu Yasin, ya ce a babin gabaki ɗaya babu hadithi ƙwaya ɗaya wanda ke inganta daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ba wai an nuna ba ta da falala ba, a'a, tana da falala wadda Allah kaɗai san iyakarta, amma ta fannin hadisai da suka zo cewa ita ce zuciyar Alƙur'ani ko karanta wa mamatan ku suratu Yasin, duk wannan bai inganta ba daga manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Kuma abin da nake so na faɗa tun kafin mu shiga wannan sura, mu sani wannan sura ce ta alkhairi ba ta sharri ba, sura ce ta rahama ba ta jin kai ba, sura ce wadda ke ta ni'imar Allah ba ta haukata mutane ko talauta su ko saka su a jeji ba. Abun bakin ciki zaka ga cewa rayuwarmu musamman ta makaranta allo muna ɗaukan suratu Yasin kai ka ce wani dodo ne. Za a ce wallahi in baka shiga hankalinka ba zai iya maka Yasin, ba za a ce zai maka kulhuwallahu ba, ba za a ce zai maka alam nashara ba, sai a ce zai maka Yasin. To saboda haka wani ko karatun ta sai hankalinsa ya tashi. To gaskiya sura ce ta alkhairi ba ta sharri ba. Duk mutumin da yake canfa wannan sura ko yake surkulle da ita, to zai haɗu da fushin Allah subhanahu wata'ala. In ka kalli ƙur'ananmu na makarantan allo wanda muka fi saba karantawa, takaddun da suke soma lalacewa ga aran ba nan ku tambaye shi ne takaddun suratu Yasin ko na suratul Waqi'a ko na Tabara. Duk ƙur'an da ka buɗe sun fi kowace takarda datti, musamman na suratu Yasin sun fi kowanne datti, domin shi ne za a zo a buɗe munjaye a saka abin da ake so a saka, ko a buɗe haƙuri a saka abin da za a saka. Wannan tsafi ne da sifar Allah, kuma haramun ne, haramun ne, haramun ne. Suratu Yasin sura ce da in kana buƙatan Allah ya baka, ka karanta ta ko watanta, ka ɗaga hannu ka roƙi abin da kake so Allah ya baka. Idan kana so Allah ya kare ka, ka ɗaga hannu ka karanta ta ka roƙi Allah ya kare ka. Idan wani abu ne yake damun ka kake so Allah ya yi maka, ka karanta ta ko watanta domin Allah subhanahu wataala ya yi maka, amma ba wai dan sharri ba. Sai ka samu an yi mata sunaye, akwai yasun mai ribas, akwai mai dabaibayi, akwai mai kasha, akwai mai baya baya, akwai mai ribas. Wallahi haka zaka dinga ji Kai ka ce wato ainihin wani abu ne wanda Allah ya saukar don kawai mutane ainihin ya zama sun halaka, wal iyazu billahi ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah subhanahu wata'ala ya ce Yasin, wannan harufa guda biyu Allah shine ya san abin da yake nufi da su. Za ka samu maganganun malamai daban-daban. Wasu sun dangana ma Ibn Abbas, Allah ya kara masa ya dacewa, Yasin sunansa ya ayyuhal insan, ma'anarsa kenan wai bilugatil Habasha, amma wannan lam yathbut an Ibn Abbas. Wasu suka ce ana nufin ya insan, wasu suka ce ismun min asma'illahi ta'ala, wasu suka ce ismun min asma'in nabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wannan babu hadisi ingantacce daga manzo alaihi salatu wasallam wanda ya tabbatar da wannan. Hanyar tsira Yasin, Allahu a'lamu bi muradihi bihi, Allah shi kadai ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa guda biyu. Ta fuskan yadda ake furta ta, wasu suna kuskure su ce Yasin, a'a, Yasin ana jan wannan ya'un harka biyu. Za mu ga cewa huruful muqatta'a wanda aka buɗe sura da su, malamai sun kasa su gida huɗu. Akwai wanda ba a ja kwata-kwata, shine alif. Akwai wanda ake ja harka biyu, su ne hayyun tahur. Akwai wanda yake da fuska biyu, ko a ja harka shida ko huɗu, shine ainun. Akwai wanda su kuma ake ja harka shida ba tare da ragewa ba, su ne sana lakum. Shi yasa Malam Shatibi yake cewa wa muddalahu indal fawatihi mushba'an ko mushbi'an. In ka ce mushba'an halatun min al maf'ul, in ka ce mushbi'an halatun min al fa'il. Saboda haka yake cewa wa muddalahu indal fawatihi mushba'an, wato wayannan harufa da aka buɗe sura da su, ka ja su ja abun kosarwa harka shida. Su wanne ake nufi? Za mu je sai ce wa fi aininil wajahani, amma shi ainun yana da fuska biyu, ko ka ja shi harka shida ko harka huɗu. Sai ya ce wa tulu fuddila, amma a ja ainun harka shida shine abin da malamai suka fifita. Sai ce wa fi nahwi Taha al-qasr idh laysa sakinun, ya ce irin Taha wannan harka biyu ake ja don babu wani sakinin harafi bayan harafin ja. Sai ce wa ma fi alif min harfin maddin fayumtala, shi kuma alif babu wani harafin ja ta tare da shi, ballantana a ja shi. To kenan da ha'un da ya'un da ta'un da ha'un da ra'un, waɗannan harufa guda biyar harka biyu ake jan su. Idan mun ce ha shine a wajen hawamim, duk wani ha hamim ba a jan shi sama da harka biyu. Sannan ta, ta ha, ta sin mim, ta sin mim, ta sin, waɗannan su ma harka bibbiyu ake jan su. Sannan kuma ya'un, yasin ko kaf ha ya, waɗannan su ma harka bibbiyu. To sannan a ra, ita ma ra'un alif lam ra ko kuma alif lam mim ra. To duk waɗannan da na ambata ana jan su harka bibbiyu. To sai ainun, fatihatu Maryam, kaf ha ya ai, wannan ai din kuka ja shi huɗu ko ka ja shida, ko farkon shura ha mim ayin sin qaf, wannan ainun shi ma huɗu ko shida. To kaga mun samu aji biyu, ajin farko wanda ake ja harka biyu, aji na biyu wanda ake ja harka huɗu. Sai alif ko alif lam mim ko alif lam ra ko alif lam mim ra, da inda alif yake ba a jansa, sai yasa ba a cewa ma alifun, kuskure ne ka ce alifun, sai dai alifun haka ake karanta shi. Saboda haka kenan alif ba a jansa. Kenan kaga mun samu abu na uku. Sai aji na huɗu shine sana qussulakum, sinun, nunun, kafun, sadun, lamun, kafun, mimun, su kuma wannan ana jansu harka shida shida ba a rage komai. To saboda haka kenan ashe sai dai mu ce Yasin, ba a cewa Yasin. Kuma kana da zaɓi kai idgami ko ka ƙi yin idgami, kai ya cewa Yasin wal Qur'an ka idgami, saboda an samu nunu sakina da kuma wawun, ko kai izhari Yasin wal Qur'an. Duk wannan fuskokin guda biyu ya halatta a wajen malaman kira'a, ina fata mun gane.
To Allah subhanahu wataala shi ya san abin da yake nufi da wayannan haruffa guda biyu. Sai ya ce wal qur'anil Hakim. Allah subhanahu wataala ya ce ina rantsuwa da alƙur'ani wanda yake mai hikima. Idan muka ce alƙur'an ya zama alamun bil ghalaba alal munazzali ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin saukan alƙur'ani duk wani abun da zaka karanta sunansa alƙur'an, inda abun da zaka karanta ne, domin alƙur'anu shine almaqru'u. To amma bayan soma wahayi idan ka ce alƙur'an to ba a nufin wani abun karatu, ko hadisi ne ko fiqihu ne ko luga ne ko ma menene, sai dai alƙur'an da aka saukar ga manzo alaihi salatu wassalam. To shi yasa ya zamo alamun bil ghalaba. Kamar idan ka ce Ibn Abbas, Abbas yana da 'ya'ya da yawa, akwai Fadl, akwai Kusum, to amma dai Abdullahi kawai da kace Ibn Abbas shi ake nufi. Kamar ka ce Ibn Umar, kuma na da wasu 'ya'ya banda Abdullahi, amma ka ce Ibn Umar kawai shi ake hararowa. To shi ake cewa alamun bil ghalaba. Da ka ce alquran to an san abin da aka saukar zuwa ga manzo alaihi salatu wassalam. To Allah yake cewa wal qur'anil Hakim, ina rantsuwa da wannan abun karantawa wanda yake cike da hikimomi. Alqur'ani akwai asar daga Ali bin Abi Talib da yake cewa la tanqadi ajaibuhu, abubuwan mamakin alqur'ani ba za su kare ba sai idan duniya ta kare. Amma kullum ana bincike, ana tono abubuwa, sai an ji wani sabon abin da baka taba ji ba. Kwanan nan nake ji wani malami daga cikin binciken da yayi yake cewa wato daga cikin abin da yake nuna balagan alqur'ani, ya ce duk iliminka a wajen yarurruka da harsuna, to baka isa ka zo ka yi rubutu wanda zaka ce duk fasalin da zaka zo to sai ka zo da wata sabuwar kalma a wannan fasali wanda babu a na gaban wannan ko na bayansa, baka isa ba, sai dai ka dinga maimai. Yace to amma banda alqur'ani. Yace surorin alqur'ani 114, dan Allah ya nuna ƙalubale, komai kankantar sura to sai ka samu kalmar da babu ita sai a wannan sura. Yanzu ɗauki Allahu Samad, duk ƙur'ani babu as-samad sai a cikin ƙul huwallahu. Lam yalid, duk ƙur'ani babu ita sai a nan ciki. Wa lam yulad, babu duk ƙur'ani sai a nan. Wa lam yakul lahu kufuwan, babu a duk ƙur'ani sai a nan. To haka zaga duk wata sura, kamar yadda muka ce Yasin, duk ƙur'ani babu sai a wannan sura. To wannan yana nuna cewa ashe alƙur'ani zancen Allah ne subhanahu wataala. Sai malamai suka ce Allah ya ambaci alƙur'ani alhakim saboda Allah subhanahu wata'ala ya nuna ƙwarewa a wajen zubin shi alƙur'anin, haruffansa da lafazzansa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya nuna ƙwarewa a cikin hukunce-hukuncen da suke ciki, ko hukunce-hukunce wanda suke na aiki, ko hukunce-hukunce wanda suke na sakamako. Idan muka ce hukunce-hukunce na abin da ya shafi shari'a, Allah ya ce a aikata kaza, ya ce a yi kaza, ya ce a yi kaza, duk wata ibada da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi, to akwai hikima a cikin wannan ibadar, ko mu santa ko mu jahilce ta. Sannan duk wani abin da Allah zai sa a matsayin akuba ko a matsayin horo ga mai laifi, to ba wai haka kawai dan a yi ta more ba, akwai hikimar da Allah subhanahu wata'ala ya kunsa a cikin wannan. Ɗauki haddin yanke hannun ɓarawo. Duk lokacin da ɓarawo ya yi sata, in dai abin da aka sata ya kai rubu'u dinarin, rubu'u dinarin yanzu ina jin cewa zai iya kaiwa 13,000 ko 14,000. To in abin da mutum ya sata ya kai wannan kimar da shaidu da sharuɗa sun cika, za a yanke hannunsa. To sai kuma aka ce wanda ya yanke hannun wani shi kuma sai ya ba da raƙumi 50. Kaga Allah subhanahu wata'ala ya bambanta tsakanin wanda yanke hannun wani da kuma hannun da ya sata. Da tunanina ne ko naka, sai mu ce abin da idan hannu ya sata za a yanke shi saboda shi, to idan an yanke hannun a biya irin wannan abu. Ko kuma mu ce a'a, abin da za a bayar idan an yanke hannu, to ba za a yanke hannun da ya sata ba sai an saci irin wannan abu. To duk ɓangaren da aka yi an yi ba daidai ba. Idan aka ce duk wanda ya yanke hannun wani, to abin da zai ba da shi ne rubu dinarin inda in mai hannun ya saci wannan a yanke, to hannu ya zama available. Wani kawai sai bushi iska je yanke hannun mutum 20 ya ce a lissafa, ya ce ai 15,000 ne.
To a lissafa 15,000 so kaza, shikenan ya biya. Kaga zaka don ganin mutane dungulmin hannaye saboda an banzatar da hannaye. Sai aka ce a'a, duk wanda ya yanke hannun wani sai ya ba da raƙumi 50. To kuma inda an ce sai mutum ya saci wannan abin za a yanke hannunsa, na kuma an mai da dukiya ta zamo a banza, sai mutum ya saci 100,000, ya saci ainihin miliyan 1, sama da haka, a ce ai duk ba za a biya ba, za a yanke hannunsa ba, ai kuɗin kaɗan ne. To Allah sai ya tare can, sai ya tare nan. To shi yasa Allah shine mai hikima a cikin dukkan abin da ke tsarawa na abin da ya safi shari'arsa. Haka nan sakamakon gobe alkiyama, Allah ya tanada aljanna ga wanda suka bi shi suka yi masa da'a, sannan ya tanadi gidan wuta ga wanda suka karkace masa suka ƙi bin dokokinsa. Saboda haka Allah shine alhakim, kuma zancensa shi ma alhakim ne. Shine mai tafsiri yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, Yasin, Allahu alamu bi muradihi bihi. Sai yake cewa wal qur'anil hakim, sai ce al muhkamu bi ajibin nazmi, shine wanda ya zamo an tsara shi, an inganta shi da kyakkyawan tsari, wa badi'il ma'ani, da kuma ma'anoni wanda suke sun kai ƙarshe a wajen kyawu da kuma ƙaye. Allah sai ya ce innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Innaka, lallai kai, laminal mursalin, wallahi kana daga cikin manzanni, kuma ala siratin mustaqim, kana kan tafarki wanda yake madaidaici. Wannan yana nuna mana matsayi na manzo alaihi salatu wassalam. Galibi sai an ambaci suna na yanka, sannan wakilin suna ya zo ya fayyace wa ake nufi. A nan ba ambaci sunan manzo alaihi salatu wasalam ba, amma sai aka ce wa innaka laminal mursalin, kai ɗin nan ya ma'aikin Allah, tabbas kana daga cikin ainihin manzanni. A nan idan muka duba akwai almuqsamu da kuma almuqsamu bihi. Almuqsamu shine wato ainihin abin da aka yi rantsuwa, almuqsamu bihi abin da aka yi rantsuwa da shi shine alqur'ani. Aka ce wal qur'anil hakim, kenan Allah yayi rantsuwa da alqur'ani, kenan alqur'ani shine almuqsamu bihi. To sai kuma almuqsamu alaihi, abin da aka yi rantsuwa a kansa shine tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Sai malamai suka ce idan muka duba akwai tsananin alaƙa mai ƙarfi tsakanin almuqsamu bihi da kuma almuqsamu alaihi. Da abin da aka yi rantsuwa da shi da abin da aka yi rantsuwa a kansa suna da alaƙa mai ƙarfi. Da mai aka yi rantsuwa? Da alƙur'ani. Mai aka yi rantsuwa a kansa? Tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To menene manzancin manzon alaihi salatu wasallam? Shine alƙur'ani. Kaman kenan a nan a fakaice Allah subhanahu wataala yana cewa ko babu wata shaida da take nuna gaskiyar manzancin manzo alaihi salatu wassalam sai alkur'ani, to ya isa ya zama hujja. In babu wani dalili da zai nuna manzon Allah manzo ne daga Allah, lafazin alkur'ani da ma'anoninsa da dukkan abin da ya kunsa ya isa ya zama hujja, domin shine mu'ujiza ta manzo alaihi salatu wassalam mai danganawa da zuwa tashin alkiyama. Shi yasa Allah ke cewa ala siratin mustaqim, kuma tabbas kana akan tafarki madaidaici. Waccan aya kamun mai nisa malamai suka ce abin da yasa Allah ya wannan rantsuwa domin mai da martani akan mushrikan Qurayshawa. Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Allah yake cewa kafirai suna cewa ai kai ba ma manzo ba ne kwata kwata, yaushe ne za ka zo an san mahaifiyarka da mahaifinka, ka girma a gabanmu, kuma sannan kai ka ce manzo ne daga Allah, Allah ne aiko ka. To Allah subhanahu wata'ala sai yayi rantsuwa ya ce innaka, aka kawo nunu taukid, laminal mursalin, aka kawo kuma lamul qasam. Kenan Allah subhanahu wata'ala dan ya ƙara kwantar da hankalin manzo alaihi salatu wasalam akan wannan abin da ake jingina masa na ƙaryar manzanci, to dan Allah ya kore wannan sai ya wannan rantsuwoyi. A wata aya ma Allah ke cewa qul ma kuntu bid'an minar rusul wa ma adari ma yufa'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilai. Kace da su ba ni ne farko a cikin manzanni ba, kafin yanzu wa'insu manzanni sun zo kafina, saboda haka kenan duk abin da zan zo da shi kamin na zo da shi sauran annabawa sun zo da shi. To saboda haka Allah sai yake cewa tanzilal azizir rahim. A nan akwai kira'o'i guda biyu, ko dai mu ce tanzilul azizir rahim Ko mu ce tanzilal azizir rahim. Idan an ce tanzilu, sai ya zamo khabar ne na mubtada muqaddar, kenan huwa tanzilu. Wannan shine kira'an Nafi al-Madani da Ibn Kathir al-Makki da kuma Abu Amr al-Basri, sai kuma Shu'ba almajirin Asim kenan, da Ibn Amir da Kisa'i da Hamza da Hafsu sun karanta tanzila, kenan sai ya zama mansubun alal haliya, halata kaunihi tanzila, halin kasancewar shi alqur'ani ɗin nan abin saukarwa ne, al-azizir rahim, saukarwa ce ta mabuwayi Allah subhanahu wata'ala, ar-rahim, wanda yake ainihin mai jin kan bayinsa. Kullum abin da aya take karewa da shi, malamai suka ce idan an tara hankali za a gane akwai wani sirri da Allah subhanahu wata'ala ya ƙunshi a ciki. Kun ga shi alƙur'anin nan, Allah yake cewa manzo alaihi salatu wassalamu shi aka saukar mawa, kuma yana daga cikin manzanni, kuma a bisa tafarki madaidaici yake. Aka ce kuma alƙur'ani saukarwa ce daga al'aziz. To izzar Allah subhanahu wa ta'ala ita ta sa ba wanda isa ya canza alƙur'ani. Tun da Allah ya saukar da alƙur'ani ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, tabbas mu muka saukar da alƙur'ani kuma mu ne za mu kiyaye shi. Har yau ba wanda zai iya ƙara harafi, ko kuma ainihin mutum ya cire harafi, ko ya canza ma'ana. Ko mutum bai san tafsirin ƙur'ani ba, za ka samu ya haddace alƙur'ani. Wani bai iya makharijul huruf ba, duk sa sa ne a wajensa, duk za za ne a wajensa, amma kana rubuta sa'un a wajen sinun sai ya gyara, sadun a wajen sa'un sai ya gyara, zalun a wajen za'un sai ya gyara, kuma duk furtawa ɗaya ke masu. Wannan saboda alkawarin Allah sai ya tabbata nake alkur'ani. Inda za a canza alkur'ani, tunda an canza, an yunkura, an yi wannan, an buga wasu ƙur'anai na boge, an yi ƙare-ƙare, an yi rage-rage, an yi at-taqdim wa ta'khir, amma kafin ma ya yadu bayan Allah suka gane. Dan in zaka ɗauki ƙur'anai ga baki ɗaya ka sa a cikin teku, duk ainihin ya zama an wanke su, to za a rubuce su tsab, ba ƙari ba rage. Saboda Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Alqur'ani ayoyi ne tabbatattu a cikin kirazan wanda ainihin aka ba su ilimi. To saboda haka malamai suka ce domin ai ishara cewa Allah mabuwayi ne, kuma Allah gagara koyo ne, sannan kuma arrahim, Allah mai jin kai ne, sabbin saukar da alqur'ani domin jin kai ga bayinsa. Inda Allah bai so jin kai ga bayi ba, ba zai sauke alqur'ani ba, sai a ƙyale mu kowa ya dirkaniyarsa, kowa ya badan-badan ɗinsa, kuma a je a danke shi lahira, kuma ba zai iya kare kansa ba. Domin mutum halitta Allah ne, bawan Allah ne, duk abin da Allah ga dama zai iya yi da bayinsa. To amma saboda jin kai da tausayi sai ya saukar da alkur'ani, ya nuna mana abin da yake so da abin da baya so, domin a kama kowa akan hujja. Allah subhanahu wataala ya samu dace. To sai Allah subhanahu wataala yake cewa litunzira qauman, an saukar da wannan alkur'ani domin a gargaɗi wa'yansu mutane, ma unzira aba'uhum, wanda ba a gargaɗi ubanninsu ba, fahum ghafilun, wa'annan mutane sun kasance marafkana. Kamar yadda muka sha faɗa cewa alƙur'ani idan kana so ka fahimce shi kuma ka ci moriyarsa, to na farko sai ka je wajen malamai. Malamai za su faɗa maka cewa ayoyin alƙur'ani sashe yake fassara sashe, ko kuma wasu ayoyin alƙur'ani za ka samu cewa hadisai suke fassara su. Akwai waɗansu daga cikin kiristoci wanda suka ce wannan aya nassi ce akan cewa manzo alaihi salatu wasalam annabin larabawa ne su kaɗai, tunda Allah ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum, dan kai gargaɗi ga waɗansu mutane wanda ba yi ma iyayensu gargaɗi ba. Su wane ne? Su ne jama'an larabawa. Ba a taɓa saukar da littafi a wajen larabawa ba sai ta hannun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Saboda ka sai suke cewa nashhadu bi annahu rasulul arab, mu mun yadda cewa shi manzo ne amma na larabawa. Sai mu ce to ku ɗauko sauran ayoyin alƙur'ani wanda suka yi nassi akan umumiyya. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba sai ga mutane kakaf na duniya, baki ne, fari ne, dan binni ne, dan ƙauye ne, kowane ne, in dai dan adam ne, to manzo alaihi salatu wasalam annabin sa ne kun manzon sa ne. Sannan Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an.
Ka faɗa musu ka ce ya ku mutane, ni ma'aikin Allah ne gare ku gabaki ɗaya. Shi yasa manzo alaihi salatu wassalam ya ce ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, babu wanda zai ji saƙon aiko ne da aka yi, ba Yahude ne ko ba Nasare ne ko ma wane ne, ya mutu ran da ya mutu bai yi imani da ni ba, face sai wuta ta zamo ita ce makomarsa. Kenan ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga lokacin da ya zo, to period ɗin kowanne annabi ta ƙare, an kada ƙararrawa ya tafi. Manzo alaihi salatu wasalam shine ya shigo aji, shi zai ci gaba da ba da darasi har alƙiyama Allah ta tsaya. Duk wanda ya inkari risalar sa, to wannan ba shi da rabo na duniya ballantana lahira. Allah kiyaye mu. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa litunzira qauman, domin ka gargaɗi waɗansu mutane, ma unzira aba'uhum, wanda ba a yi ma ubanninsu gargaɗi ba, fahum ghafiluna, sai suka zamo rafkanannu. Malamai suka ce ashe wannan gaba ta nuna mana sababin gafalan mutane da rafkanarsu da barin addini shine rashin gargadar su, rashin ilmantar da su, rashin karantar da su. Ashe kenan ilmantarwa da karantarwa ta zamo dole a dinga yi ko da yaushe. Shi yasa malamai suke cewa da akwai rukunin addini na shida wanda Allah zai tabbatar da shi a matsayin rukuni, to shine kira zuwa ga addinin Allah, umarni da kyakkyawa da kuma ainihin hana mummuna. Duk wanda baya zuwa karatu, baya karatu, baya karantarwa, to karan tsaye baka da kafara, sunansa gafalalle, sunansa rafkananne, sunansa mutumin da ya kauce malayi. Allah kiyashe mu. Mai tafsiri yake cewa innaka, shine ya Muhammad, ya kai ma'aikin Allah, lamina al-mursalin, tabbas kana cikin manzanni, allazina ursilu, wanda aka aiko, ala siratin mustaqim, kuma kana bisa tafarki wanda yake madaidaici. Wal ma'ana, abin da ake nufi, innaka laminal mursalin, tabbas kai ɗin nan kana daga cikin manzanni, innaka ala siratin mustaqim, kuma lalle kai ɗin nan kana a bisa tafarki madaidaici, ai tariqil anbiya'i qablaka, shine wato ainihin tafarkin annabawa wanda suke kafin kai, min tauhidi wal huda, wato na kadaita Allah da bauta da kuma ainihin shari'a. Ma'ana duk annabawan da Allah ya aiko sun haɗu a bisa wannan gwadabe na manzo alaihi salatu wasalam, tabbatar da tauhidi da kuma tabbatar da shari'a. Sai mai tafsiri ya ce wa ta'kidu bil qasmi wa ghairihi, karfafawa da aka yi da rantsuwa aka ce laminal mursalin, da wani wannan da aka ce innaka, to wannan mu'akkidat ko kuma mu'akkida ne. Malam ya ce raddul liqaulil kuffar, wannan ya zamo martani ga zancen kafirai da suke cewa gare shi, suke cewa lasta mursala, kai baka daga cikin manzanni. Yace tanzil al-azizir rahim, saukarwa ce ta gagar koyi, shine Allah fi mulki a cikin mulkin sa, ar-rahim, wanda yake mai jin kai, bi khalqihi, ga halittarsa. Sai ya ce khabar mubtada'in, rubuta khabar, masu tafsiri su gyara, akwai khabar a nan wanda abin nan ya faɗi. Khabar mubtada'in muqaddar, wannan tanzil in mun ɗauki ƙira'a ta rafa'a, to sai ya zamo khabar ne na mubtada wanda aka kaddara shi kenan, ai alquran kenan, alqur'anu tanzil ko kuma huwa tanzil ko abin da ya kama da haka. Allah subhanahu wataala ce litunzira, domin kai gargaɗi, bihi, da shi wannan alqur'ani, qauman, wa'insu mutane. Mai tafsiri ya ce muta'alliqun bi tanzil, kenan tanzil azizir rahim litunzira, sababin saukar da alqur'ani domin gargadan mutane. Ashe kenan Allah bai saukar da alqur'ani don ya zama kadai a karanta a yi roƙon Allah idan musiba ta zo Allah ya yi kaza, kadai a karanta idan ana neman wani alkhairi a wajen Allah, ko kuma a rera shi a ji zaƙin murya kadai ba. Manufar saukar da alƙur'ani shine litunzira qauman, domin ka gargaɗi waɗansu mutane, ma unzira aba'uhum, wanda ba a yi gargaɗi ga ubanninsu ba, ai lam yunzaru fi zamanil fatara, ba a gargaɗe su ba a lokacin yankewa ta ainihin aiko saƙo. Fahum ayil qaum, su wa'annan mutane, gafiluna, sun kasance rabkananu anil imani, daga barin ban gaskiya, war rushidi, da kuma ainihin shari'a. Sai Allah subhanahu wataala ya ce:
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laƙada haƙƙal ƙaulu ala aktharihim, tabbas kalma ta azabar Allah subhanahu wa ta'ala ta riga ta tabbata akan mafi yawansu, fahum la yu'minuna, saboda haka su ba za su yi imani ba. Daga cikin sabubban rashin yin imanin ya ce inna ja'alna fi anaqihim aghlalan, lalle mu mun sanya kukuma a cikin wuyayensu, fahiya ilal azqani, wannan kukuma suka zamo har ya zuwa muƙamuƙinsu, fahum muqmahun, sai ga su sun ɗaga kawunan su a sama ba sa iya dawowa da su ƙasa. Waja'alna min baini aidihim saddan, kuma muka sanya wani wato ainihin shamaki gaba gare su, wa min khalfihim, muka sanya wani shamaki a bayansu, fa aghshaynahum, sai muka lulluɓe idanuwansu, fahum la yubsirun, saboda ka su ba za su taba ganin gaskiya ba. Sai ya ce wa sawa'un alaihim, duk ɗaya ne a wajensu, a anzartahum, shin ka gargaɗe su, am lam tunzirhum, ko ba gargaɗe su ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Innama tunziru man ittaba dhikra, kadai za ka yi gargaɗi ne ga mutumin da ya zamo ya bi alqur'ani, wa khashiyar Rahman bil ghaib, iji tsoron Allah subhanahu wata'ala a ɓoye, fabashirhu, Allah ce wannan kai masa bishara, bi maghfiratin, da wata irin gafara, wa ajrin karim, da sakamako wanda yake mai girman gaske. Allah subhanahu wata'ala ya koro wannan ayoyi domin kore shakku da kokanto. Wani zai yi mamaki cewa ya za a yi wane an yi masa gargaɗi, an faɗa masa gaskiya, an faɗa masa daidai, an faɗa masa abin da ba daidai ba, ya ji wa'azi ba so ɗaya ba so biyu, amma ya ƙi dawowa a kan layi. Wala Allah ma a ce ƙila babansa malami ne, ko a ce unguwar malamai yake, ko a ce yan uwansa musulmi ne, shi ya bar musulunci, ya akai haka? Allah sai ya nuna mana ba abin mamaki ba ne, ga dalili. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim, Allah ya ce kalma ce ta azaba ta riga ta tabbata akan mafi yawansu. Ya inganta a hadithin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci halittu ga baki ɗaya, ya ɗebi waɗansu ya aje su a wani gefe, ya ce waɗannan 'yan aljanna ne ga baki ɗayansu, ban damu ba. Ya ɗebi waɗansu ya aje a gefe ɗaya, ce wannan 'yan wuta ne ga baki ɗaya, ban damu ba. Wannan abun da aka riga aka yi ya riga ya kasance. Allah subhanahu wata'ala tun bai halicci bayinsa ba ya san mutumin kirki, ya san nagartacce, ya san wanda idan an ce yi zai yi, da wanda idan an ce ya yi ba zai yi ba, da wanda idan aka ce bari zai bari, da wanda idan an ce ya bari ba zai bari ba. Shi yasa zo a cikin hadisi na jarabawa da Allah zai yi wa mutanen fatara gobe alkiyama, mutanen da suka rayu babu manzanci, ba su taba jin Allah ya ce a yi ko a bari ba, Allah zai tashe su gobe alkiyama a ce da su su tafi wuta ga baki ɗayansu. Za su kama hanya, suna cikin tafiya sai wasu su dakata su ce kai, me muka yi ma Allah zai kona mu? Mu dai Allah bai aika saƙo muka ce mun kiya ba, bai ce mu bari muka ki bari ba, ya kamata mu je mu nemo ƙarin bayani. Saura su ce a'a, shi ya halice mu, ya fi mu sanin kanmu da kanmu, tun da ya ce mu tafi wutan nan ita ga tafi dacewa da mu, saboda ka ba ma neman ƙarin bayani. Wannan za su kama hanya su tafi, wannan su ne su dawo neman ƙarin bayani, to sai a datse tsakanin su. Wannan masu neman ƙarin bayani su ne shakiyan duniya, su ne wanda idan Allah ya ce ai za su dinga cewa haba, Wannan abu ma ai bai dace da zamani ba. Yanzu wallahi akwai wanda yake ganin wa'azin nan fa ya kamata a ce tunda aka yi shi, yanzu lokaci ne na wayewa, lokaci ne wanda yake ainihin na kaza da kaza, amma kullum wai tsarki, sallah, har yanzu ba a wuce wannan ɓangaren ba. Wallahi wani yana ganin kawai wai ya kamata a gama da maganar tsarki da sallah da alwala, yanzu kawai a dinga maganar technology a cikin Qur'ani, amma tsarki, sallah, ai an wuce da wannan. To irin waɗannan su ne ko da Allah ya kawo su a duniya ba za su bi Allah ba. Shi yasa lokacin da za su dinga rantsuwa suna cewa ya laitana nuraddu wala nukadhibu bi ayati rabbina wa nakunu minal mu'minin, sai a ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu limanuhu an wa innahum lakadhibun. Lokacin da Allah ya sa 'yan wuta a cikin wuta suna kururuwa, suna kuka, suna cewa ya Allah kamar yadda mu duniya, su dinga rantse-rantse cewa wallahi idan kamar yadda mu duniya za mu bi ka, ba za mu tawaye ba, ba za mu kangara ba. Allah sai ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, abin da suke boyewa na kafirci da shakiyanci shine yanzu sakamakon ya bayyana gare su. Walau ruddu la'adu limanuhu anhu, da za a maida su duniya su shaki iskar duniya, to sai sun koma gidan jiya. Allah ce saboda haka su ɗin nan makaryata ne. To shi sa Allah ya ce laqad haqqal qawlu ala aktharihim. Wannan maganar da Allah ya riga ya tabbatar tun kafin ya halice mu cewa yan wuta suwane suwane ne, yan aljanna suwane suwane, to ya riga ya tabbata. Ai mun kanta cikin arba'un hadith, hadisi wanda ke ainihin na huɗu, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar, har zuwa ƙarshen hadisi. Wani zaka ga cewa yana ta aiki na yan wuta, duk shakiyancin duniya sai ka same shi, barawo ne shi, mazinaci ne shi, mashayin giya ne shi, azzalumi ne shi, mara kunya ne shi, fitsararre ne, duk wani abubuwa yana yi. To amma kuma Allah ya sani cewa waɗannan su ne farkon rayuwarsa. Ƙarshe sai kaga abin da ya rage masa 'yan shekaru ne kaɗan, wala Allah ba su wuce ushirin rayuwarsa ba. Idan zai yi shekara 70 a duniya, to sai ya yi wajen 60 yana shakiyanci, ƙarshen rayuwa sai Allah ya dawo da shi akan layi. Kuma wannan su ne mafi yawa. Wani kuma wani iyazu billah za ka samu cewa Allah bai rubuta rabo gare shi ba. Farko ka gan shi cewa ana abubuwan alkhairi da shi, shine tausayi, shine taimako, shine ainihin kaza. Ƙarshe kuma sai ga ya fanɗare, ya bijire ga baki ɗaya, sai ya saki layi, kuma ashe rayuwar ta zo ƙarshe. To shi ya sanya idan ka ganka ya kai bawan Allah akan hanya ta tsira, hanya ta addini, yi ta gode ma Allah. Kuma kada ka ɗauka ka tsallake ruwa ka matse wando, kullum ka dinga ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, domin al'ibratu bil khawatim, abin da ake la'akari da shi da menene mutum zai cika. Wallahi wani za ga shi tiriyan tiriyan, kai ka ce wato ainihin zai kai labari, wal iyazu billah, sai ka samu ya kauce. Allah ya tsare mu. To shi yasa Allah ke cewa laqad haqqal qawlu ala aktharihim, tabbas wancan zance da Allah ya riga ya tabbatar shine yake tabbata akan mafi yawan su, fahum la yu'minun, shi yasa ba za su yi imani ba. Allah ce wa in yarau kullu ayatin la yu'minu biha, in za a nuna masa kowace aya da take nuna gaskiyar manzancin manzo alaihi salatu wasalam, ba za su yi imani da ita ba. Allah sai ya ce inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan, mu mun sanya wa'insu irin kukumai a jikin wuyayensu. Al-aghlal jam'i ne na al-ghul. Al-ghullu shine wato ainihin mari, ko kuma ka ce kukumi, domin mafi yawa mari a kafa ake sawa, amma shi kukumi a wuya ake sa shi. Irin wani abubuwa gaskiya sai dai mu karanta a wajen malamai, ban faye gani ba. Lokacin da ake cinikin bayi, lokacin da ake bauta, lokacin aka fi yin irin wannan abubuwa, sai a sanya wa bayi kukumai a wuyansu, kaga ainihin sun taho a jere a jere, ko waiwai babu wanda zai iya yi. To Allah subhanahu wataala sai yake faɗin sababin rashin imanin masu imani, ya ce mu ne muka sanya wa'insu kukumai a jikin wuyayensu. Fahiya, to su wa'annan kukumai, ilal azqani, tun daga wuyansu har zuwa muƙamuƙinsu, a fahum maqmahun, sai ya zamo ainihin ba sa iya, wato sun ɗaga wuyansu ba sa iya sauke shi a ƙasa. Ma'ana kaman an yi ma hannuwansu haka an ɗaure, in aka yi ma hannun mutum haka aka ɗaure shi, to ko juyawa ba zai iya yi ba. Wasu malamai suka ce a nan Allah subhanahu wata'ala yana faɗin sifar su ce wadda za su kasance gobe alkiyama lokacin saka su a cikin wuta. Allah ke cewa idhil aghlalu fi a'naqihim was-salasil yushabun fil hamimi thumma fin nari yusjarun.
Yaushe za su shiga cikin wuta? Idil aghlalu fi a'naqihim, yayin da ya zamo kukumai suna jikin ainihin wuyayukansu, wasalasil, da kuma sasarori da aka sa a jikin kafafuwansu. Yushabuna fil hamim, wato yushabuna, za a ja su, wato ainihin za a dunga jan su a cikin ruwan zafi, sannan a je a saka su ainihin a cikin wuta. Wasu suka ce a'a, wannan kinaya ce ake, misali ne ake yi, yadda ka san mutumin da aka sa kukumi aka haɗa hannuwansu da wuya aka ɗaure ba zai iya waiwaye ba, to haka nan mutumin da Allah bai rubuta masa shiriya ba, duk iya bayaninka, duk kaifin harshenka, duk laɗafarka, duk dabararka, ba zai taɓa karɓan gaskiya ba. Duk yadda za ka iya wa'azi, to wallahi zai ga cewa wayo kake so kai masa. Ai ba wanda ya kai ƙarshe a wajen wa'azi irin manzo alaihi salatu wasalam. Haka yayi ya gama, amma mushrikan Quraysh ba su karɓa ba, suka ce ƙarya ce, suka ce sihiri ne, suka ce bokanci ne, suka ce ainihin waƙa ce. To Allah subhanahu wataala yake cewa wannan shine wato ainihin daga cikin sabubban da suke hana su imani. Sannan sai ya ce waja'alna min baini aidihim saddan, sai muka sanya wani tsari gabansu, wani shamaki, wani kandagarki, ma'ana kaman wata katanga ce Allah ya sa a gabansu, ba wadda za ta hana su tafiya ko gudu ba, a wadda za ta hana su kai zuwa gaskiya. Wa min khalfihim saddan, sannan muka sanya wani tsari da shamaki a bayansu, fa aghshaynahum, sai muka rufe idanuwansu, fahum la yubsiruna, sai ya zamo ba sa gani. Malamai sai suka ce wannan ayoyi sun nuna mana cewa ashe rashin imani akwai almani'un nafsi, akwai almani'ul khariji. Akwai mai hana imani wanda yake tare da ɗan adam shi kankin kansa, sannan akwai tarnaƙi da dabaibai wanda yake waje. Ma'ana akwai mutumin da zaka samu shi kankin kansa ko ba mugun aboki, ko ba mugun makoci, ko ba mugun society, shi kankin kansa fitsararre ne, bijirarre ne, mai taurin kai ne. To sannan kuma sai aka yi rashin sa'a, gashi fanɗararre, gashi bijirarre, gashi mai taurin kai, kuma sai ya samu abokai masu taurin kai, ya zamo mai musu, mai ƙin gaskiya, sai ya samu abokai su ma masu musu, masu ƙin gaskiya. Kuma sai ya samu mutanensa wanda yake zama da su yau da kullum masu musu, masu ƙin gaskiya. Don Allah ya za a iya shiryu? Shi kankin kansa dama haka halinsa yake, kuma sai ya zamo abokanansa masu irin wannan halin ne. To kaga wannan shi da shirya sai dai abin da Allah subhanahu wataala ya so. To shi yasa su malamai suke cewa ashe shi almani'un nafsi, shi kankin kansa zai hana mutum ya zamo na kirki ko a cikin mutanen kirki yake. Za ka iya ganin wani mutum duk gidansu mutanen kirki ne, duk gidansu masu kunya ne, hakanan zamantakewarsa, garinsa, unguwarsa, amma shi kadai ya zamo ya yi fice, ya zamo zakka. Da inda ka je wata fitsara shi ne, duk inda ka je wani rashin kunya za ka samu shi ne, duk inda ka je wata keta da mugunta shi ne, tare da cewa babansa na kirki ne, babansa ta kirki, duk yan uwansa, yan unguwarsu, kowa mutumin kirki, amma sai a dinga tunanin ya aka ina samu rashin kirki. To shi yake da almani'un nafsi, kankin kansa yana da wani sinadari wanda yake zuga shi zuwa ga yin abin da ba daidai ba. To kuma idan aka rashin sa suka zamo biyun, shine abin da ya fi muni. To ko da babu almani'un nafsi, sai ya zama akwai almani'ul khariji, to shi mana tafiri. Shi mutum kankin kansa yana da sauƙin hali, ba shi da mugunta, ba shi da girman kai. To sai ake rashin sa ya samu abokai mutanen gidansu, abokan mu'amalarsa duk mugun hali gare su baki ɗaya, to sai ka samu ya ar irin wannan halin. An ce anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yaqtadi. Kaka tambayi waye mutum, ka tambayi wane ne abokin wane. Da an ce maka abokin wane shine wane, to ba sai an fara maka waye wane ba. Ai an ce abokin barawo barawo ne. Shi yasa ake cewa inna tuyura ala ashkaliha taqa'u. Tsuntsu yakan je ya sauka inda ya ga ya dace ya sauka, duk inda ya ga bai dace ya sauka ainihin baya sauka. Shi yasa manzo alaihi salatu wasalam yake nuna mana lalle mu yi ƙoƙari mu samu abokai na ƙwarai. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadtu ma'ar rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri idh ja'ani ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil insani khadhula.
Allah yake cewa ranar da azzalimi zai ciji hannunsa gobe alkiyama, ya ce ina ma ban riƙi wani a matsayin aboki ba daɗayi ba. Wannan aya ta sauka ne akan ɗaya daga cikin mushrikan Qurayshawa wanda kaman zai imani da manzo alaihi salatu wassalam, kaman zai gaskata alqur'ani, sai abokinsa ya zuga shi ya nuna kai yanzu wani abun zaka yi da shi, to wallahi na je ka so mashinshinan wannan abun, idan baka je ka tofa majina a fuskan Muhammadu ba, dan shi ba zai ce manzon Allah ba. Ya ce to ba ni ba kai. Saboda haka ya je wannan kasassabar ya bi shi suka bata tare. To ashe kenan bawan Allah kullum ka dinga cazan kanka da kanka, shin kana da almani'un nafsi ko akwai almani'ul khariji? In baka da mani'un nafsi to yi ƙoƙari ka nemi tsani da almani'ul khariji. Wallahi ka zabi aboki mai bin Allah, abokin da idan kun haɗu zai tuna ma Allah in ka manta, idan ka tuna ya karfa maka gwiwa, ba wanda zai dora ka akan sharholiya da abin da za ku halaka tare ba. Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa wasawa'un alaihim, to su mutanen da suke da wannan mani'a ne, almani'un nafsi da almani'ul khariji duk ɗaya ne. A anzartahum, ka gargaɗe su, am lam tunzirhum, ko baka gargaɗe su ba, a la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Ma'ana Allah yana nuna wa manzo alaihi salatu wassalam ba wai gajiyawarsa bace, ba kasawarsa bace, ba rashin kokarinsa ba ne, ba nauyi ne bai sauke ba, duk abin da ya kamata ya yi da wa'azi da rashin sa a wajen irin waɗannan mutanen duk ɗaya ne. Akwai wanda babu yadda za a yi a ce gaskiya ta ratsa zuciyarsa. Kun taba jin imanin abin nan, kun taba jin wa'azin mai bunsuru ko? An ce akwai wani baya zakka baya alheri, duk wa'azin duniya an yi an yi an yi yaƙi bari, yaƙi yin zakka yaƙi alheri. Aka ce ‘ya'yansa sai suka ce to ya kamata a samo malami mai iya wa'azi. Sai aka samo wani malami yana da gemu mai iya wa'azi. Alhaji ya kafa kujera, aka yi ta wa'azi, aka yi ta jan ayo da hadisai. Alhaji yana kallon sa yana hawaye, ‘ya'yan suna alhamdulillah alhamdulillah, wa'azi ya ratsa mahaifinsu, in Allah ya yarda gobe zai gyara. To bayan an yi wa'azi malam ya tafi, aka zo aka ce kai Alhaji ya kaji malamin nan, ai mun ga wa'azin nan ya ratsa ka har kana hawaye. Ya ce bari, ya ce wallahi dan bunsuru na aka sace, idan na kalli gemunsa sai in tuno dan bunsurun nan. Ma'ana duk wa'azin nan bai yi amfanin komai ba, wannan wanda suke da rabo su ne za su amfana. To wallahi wani haka yake, duk abin da za ka yi wallahi yana jin tatsuniya ce, kai ma baka da abin yi ne shi yasa kake bata lokaci. Allah ka shiryar da mu. Allah sai ce inna ma tunziru, kadai wanda za ka yi wa gargaɗi, gargaɗi ya amfane shi, manittaba azzikira, mutumin da ya bi alqur'ani. Ashe kenan sai mutum ya nemi shiriyar shi da kansa, ittaba azzikir, ya je ya bi alqur'anin, ya nemi alqur'anin. Shi yasa Allah yake ta wallazina hatadaw zadahum hudan, duk wanda suka bi shiriya sai mu ƙara musu shiriyar. Ma'ana sai lokacin da ka nema sannan Allah subhanahu wataala ya taimaka maka, ba neman kai Allah ke da ita ba. Saboda haka wanda ya bi alqur'ani shine gargaɗi ke masa amfani. Sannan wa khashiyar rahmana bil ghaib, yaji tsoron Allah subhanahu wataala a ɓoye, da mutane suna ganinsa da ba sa ganinsa duk ɗaya ne. Baya abubuwa na ɗa'a dan ana ganinsa, ba zai yi sabo ba ainihin dan ba a ganinsa. Allah sai ce fa bashirhu, to mai irin wannan hali ka yi masu ainihin bishara bi magfiratin, da wata irin gafara, wa ajarin karim, da wani irin sakamako wanda yake ainihin na karimci. A nan mai tafsiri yake cewa a laqad haqqal qawlu, tabbas wato ainihin zance ya wajaba ala aktharihim, akan mafi yawan su, bil azabi, wato na azaba, fahum la yu'minun, saboda kasu ba za su yi imani ba, ayyul akthar su ne mafi yawa din. Me yasa ya ce inna ja'alna fi anaqihim aghlalan, lalle mu mun sanya wa'yansu kukumai a jikin wuyayensu, bi an tudamma ilaiha al-aidi, shine a tara hannaye zuwa ga wuyan, fatujma al-yad, sai a haɗa su waɗannan hannaye ilal uniki zuwa ga ainihin wato wuya ɗin sai a ɗaure. Fahiya, su waɗannan al'aidi hannaye, majamu'atun, An tara su an hada su ilal azqani ya zuwa muƙamuƙi, shine ce jam'u dhiqin ko kuma zaƙan, wa hiya majma'ul lihiyaini, shine mahadar muƙamuƙi. Fahum muqmahuna, sai ya zamo ba sa iya dawo da ganin su zuwa ƙasa, shine ce rafi'una ru'usahum, suna masu ɗaga kawunan su, la yastati'una khafdaha, ba sa iya wato anfin kaskanto shi. Sai ce wa hadha tamthilun, wannan buga misali ne. Wal muradu, abin da ake nufi, annahum la yudhinuna, su ba za su rusuna su miƙa wuya ba lil imani gaban gaskiya, wala yakhfiduna ru'usahum lahu, kun ba za su ainihin sun koyar da kawunan su zuwa ga gaskiya ba. Yace waja'alna min bayni aydihim saddan, sai muka sanya wata toshiya gaba gare su, wa min khalfihim saddan, sannan mun sanya wato ainihin toshiya a bayan su. Mala ya ce bi fatahi sin an karanta saddan, wa quri bi dhammiya an karanta da dhamma a ce suddan, ma'ana da Hamza da Kisa'i da Hafs sun karanta saddan, mafi yawan malamai sun karanta suddan. Yace fil mawdi'aini, a wannan wurare guda biyu. Fa aghshaynahum, sai muka lulluɓe idanuwansu, fahum la yubsirun, saboda su ba za su iya ganin gaskiya ba. Malai ce tamthilun aidan, wannan ma buga misali ne lisaddi turqil imani alaihim, na toshe hanyoyin imani da aka yi gaba gare su. Wa sawa'un alaihim, duk ɗaya ne gare su, a anzartahum, ya ce bi taqiqil hamzatin, a ce a anzartahum, wa ibdal thaniyati alifan, a ce anzartahum, wa tashiliha, a ce anzartahum, wa idkhali alifin bainal musahala wal ukhra, a ce anzartahum, wa tarki ko kuma ce a ce anzartahum. Am lam tunzirhum, ko ba gargade su bala yu'minuna, ba za su yi imani ba. Inna ma tunziru, kadai wanda za ka yi wa gargaɗi ya masa amfani shine yanfa'u inzaruka, wanda gargaɗin ka zai yi amfani gare shi, manittaba azzikira, shine mutumin da ya bi alqur'ani, wa khashiyar rahmana, kuma ya bi Allah mai jin kai. Malamai suka ce an yi amfani da arrahman domin a nuna ashe gargaɗi ma da Allah ya ce a yi jin kai ne daga gare shi, inda bai ji kan bai ba bai ce a yi ba, shi yasa ba a kawo wani suna ba sai arrahman. Shi ne ce abadahu bil ikhlas, wanda ya bautata ma Allah da ikhlasi, wa khafahu, ya ji tsoron Allah, wa lam yakfur bihi, bai kafirce da Allah subhanahu wata'ala ba. To duk wanda ya samu wayannan sifofi, fabashshirhu bima ghafiratin, ka yi masa bishara da wata irin gafara mai girman gaske, wa ajarin karim, da wani sakamako wanda yake na girmamawa, huwa aljanna, shine ainihin aljanna. Yan uwa, an nuna mun lokaci, abin da muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada, abin da mu kuskure muna fata Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana kuskuren ya gane da mu daidai din. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana bata bata ne ka ba mu ikon nisantar sa. Iyayenmu wanda suka rasu, ya Allah ka gafarta musu, wanda suke raye Allah ka sa mu cika da imani. Musulmin da ba su da lafiya maza da mata na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Duk bukatun da muke da suna alkhairi Allah ya biya mana. Allah ka yaye damuwanmu, Allah ka amintar da tsoronmu, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Duk abin da yake damun musulmi Allah ka yaye musu. Musulmin da ba su da abin yi Allah ka hore musu abin yi, wanda suke da abin yi Allah ka riƙa ka sanya masa albarka. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana bata bata ne ka ba mu ikon nisantar sa. Shugabannin mu gabaki ɗayan su Allah ka yi riko da hannayensu, Allah ka azurta su da makusata na ƙwarai wanda za su ba su shawarwari na ƙwarai. Ya Allah, duk abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka magance mana. Allah ka yi mana albarka a cikin ayyukan mu, Allah ka yi mana albarka a cikin lokutan mu, Allah ka yi mana albarka a cikin dukiyoyin mu, Allah ka yi mana albarka a cikin iyalan mu, Allah ka yi mana albarka a ƙasar mu da dukkan jihohin mu gabaki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم استر عوراتنا وامن روآتنا. اللهم استر عوراتنا وامن روآتنا. اللهم استر عوراتنا وامن روآتنا. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا. اللهم هد أولادنا، اللهم هد أولادنا، اللهم خذ بنواسيهم لما تحب وترضى. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.